إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 52, yau 2 ga watan Rajab, watan bakwai, bayan shekarar jiya ta 47 bayan 401, yau 22 ga watan Disamba, watan 12, shekarar 2025. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan darasi da aka yi ɗan satattaki ba a yi. To Allah ka sa wannan darasi ya zama cikin alkhairi da albarka, kallabe mun da rahamarka da sakinarka da arzikinka. Idan ba a manta ba, muna cikin hadisi na 52 da 53, hadisin na Aisha radiyallahu anha a babul mawaqit, kitabus salah, wanda ke magana akan idan aka tada sallah sannan abincin dare ya zo, to a fara cin abinci sannan a yi sallah. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara da a take ce Annabi sallam ya ce idza uqimatis salatu wa hadara al-asha, idan aka tayar da sallah ko aka kira sallah ko aka tada iqama sannan abincin sallah isha aka kawo shi. Aka kawo shi bi ma'ana aka kawo inda ake sallah. Amma idan kana masallaci aka kawo maka abinci gida, baka san an kawo ba. Amma idan aka shigo da shi masallaci kusa da liman aka ajiye, to abin da ya fi dacewa a dakata daga sallah nan, kada a kabbara, a zauna a ci abinci sannan a yi sallah. So idan ba a yi sa'a ba, da liman ɗin da mamun da zakarin dukkaninsu suna cikin abincin har a sallame, kuma sallah ba ta yi amfani ba kenan. A sanja fabda'u bil asha, a fara cin abinci, kamar umarni ne ya bayar saboda sallah ta kyau. Bi ma'ana duk abin da mutum zai yi ya tagayyara sallah, to kau da shi. Duk abin da zai ja maka matsala a cikin sallarka, ka rasa sanin raka'a nawa kai, a ina ma kake a cikin sallar, to ka fara shi ka gama shi sannan ka nutsu, sannan ka yi sallarka. Bi ma'ana ba a yin sallah sai da nutsuwa, ba a yin sallah sai da hankali, ba a yin sallah cikin fushi. Ko da fushi mutum yake, matarsa ta ɓata masa rai ko wani abokinsa ya ɓata masa rai, to ya haƙura fushin nan ya kwanta tukunna sannan ya kabbara sallah. Irin wannan hadisi Abdullahi dan Umar ya rawaito shi. Sannan akwai riwaya ta Imam Muslim daga Nana Aisha take cewa na ji ma'aikin sallallahu yana cewa la salata bi hadrati ta'ami, babu sallah karɓaɓɓiya gamsasshiya muddin akwai abinci kusa. In dai aka kawo abinci to sallah ta zo, to a haƙura. Wallahu yudafi'u al-akhbathain, wallahu yudafi'uhu al-akhbathain, bi ma'ana kada ya kasance shi kuma yana kokawar ko yana yaƙi da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyun nan su ne al-akhbathain, wato bawali da gayaɗi. Nan ma babu sallah a lokacin da mutum yake jin bawali, fitsari bai ji yayi ba, kuma babu sallah a lokacin da mutum yake jin cikinsa ya hargitse, zai je ban ɗaki bai tafi ba. To al'aula shine mutum ya je ya biya wannan wajibi, ya sassauke, sannan ya zo ya sallah. Wancan lokaci mun faɗi fa'idoji na wannan hadisi, fa'ida har ta 34. To yau za mu tashi a fa'ida ta 35, kuma mu karkare wannan fa'idoji insha Allah. Wannan fa'idar shine Imam Qadi Iyad yake cewa wa kulluhum mujmi'una ala annahu idha balagha bihi ma ya'qilu bihi salatu. Dukkanin malamai sun haɗa akan cewa idan mutum ya samu kansa a wani yanayi baya iya hankaltar sallarsa, baya iya gane sallarsa, baya sanin ma raka'a nawa yi, baya sanin wa yake da shi, baya a damansa, baya a hagunsa, wala yadbitu hududaha, baya iya gane iyakacin sallar da farkonta da ƙarshenta, me aka yi a tsakiya, ya manta raka'a nawa yi. Suka ce annahu la yajuzu dukhulu fiha, kwata kwata kar ga cikin sallar. An ba mutum labari mai daɗi, ya duka tsalle sama ya duro, yana ta dariya har da hawaye, to kada ya sallah a lokacin, ya bari sai wannan murnar ta kau, hankalinsa ya dawo, sai ya kabbara. Mutum an bashi labari mara daɗi, kuɗinsa ya makale, bankin da yake sa kuɗi OP ya tashi sama, an neme shi a rasa. Misali OP ko ɗayan irin wannan bankunan da ba a san inda suke ba, Allah kiyaye, ko ƴar gonarsa ko ɗan abin hawansa an sace, ko ƴar wayarsa.
Ko ya kai kuɗin aure an turo kuɗin, duk hankalinsa ya tashi. To wannan kada ya kabbara sallah kai tsaye, ya bari wannan zafin ya tafi, wannan zogin, har sai ya hankaltu ya gane me yake yi. Suka ce ma kar ka fara shiga cikin sallah, saboda ko da ba kai ne liman ba ka kabbara, me za ka yi? Kawai ci gaba za ka da labarin mara daɗin ko labari mai daɗi. Kan mutum kawai kan yi sallar nan ya ga alert ɗin miliyan 500 kuma ya yi sallah, ka san lissafi zai dinga a cikin sallar. Zai biya kuɗin aikin haji, gidan nan da ya tsoka ne masa idanu a unguwarsu zai siye shi, gidan can zai kaza, duk sai ya lissafe komai ya kasaba kuɗin nan a cikin sallah. Kaga babu sallah a ciki. Haka bakin ciki shi ma in ya zo, mutum ya dinga rarraba, ai dama wani ya tsane ni, da wani hasada yake da ni, ita juna mutane abubuwa har a sallame bai san me ba. Suka ce kada shiga cikin sallah. Wa annahu yaqta'u as-salata wa in asabahu dhalika fiha. Suka ce lallai idan yana sallar nan ya ji irin wannan yanayi, ya kasa hankaltuwa, ya kasa daidaita sallar nan, ya yanke sallar. Ba wani laifi, yanke sallar ka, ka je ka huta, hankali ya dawo, ka nutsu, sannan ka kabbara. To da sallah ba abu wasa bace. Ko zai iya yana sallar nan ta shirme, Allah ya ɗauki ransa. Shikenan an yi hasara. An yi hasara. To ko in ya gyara hankalinsa ya zo ya daidaitu, ya sallar nan Allah ya ɗauki ransa, ya tsira insha Allah. Allah ka samu dace. Fa'ida ta 36, Hafiz bin Hajar yake cewa anna li mudafi' al-akhbathain arba'ata ahwal. Cewa mutumin da yake kare bawali, yana jin bawali yana matse shi, yana jin gayaɗi ban ɗaki, yana daddagewa, yana da siffofi ko yanayi guda huɗu. Yanayi na farko, an yakuna bi haythu la yaqilu sababaha. Ya kasance mutum saboda irin yadda bawalin ya matse shi ko gayaɗin yake irin mai kuɗa wannan, mai zogi, mai ƙaran nan, wanda ga gumi yana karyo mutum, yana makyarkita haka kawai. La yaqilu sababa, baya iya gane mai jawo wannan dalili, baya iya gane sababin sallar. La yathbitu hududaha, shi ma baya iya gane iyakacinta. Hudud shine farko da ƙarshe, boundaries kenan, baya iya gane boundaries ɗin sallar. Baya iya tana cewa Allahu akbar, takbiratul ihram, baya iya tana cewa karanta Fatiha, kuma bai san ina zai je ba, raka'a nawa ya rage bai sani ba. Fala tahillu lahu as-salah, sallah bata halatta gare shi ba, wala dukhula fiha ijma'an, ijma'in malik, kada ma ya shiga cikin sallah. Yanayi na biyu, an yakuna bi haythu yaqiluha. Zai yi wa ko mutum ya kasance yana iya fahimtar sallar nan. Yana san liman wane, na ga abokina wane ma mun gaisa kamar a tada sallar nan. Sannan na san liman ya ce Allahu akbar, ma na faɗa, na daga hannu. To haka yana iya fahimtar wani abu kenan, hankalin sa nan. Ma'a dhahabi khushu'ihi bil kulliyya. Amma sai kasance babu khushu'i, babu nutsuwa, baya halatto sallar nan, girman Allahu akbar, girman karanta Fatiha da sura, girman ruku'u, abin da zai faɗa a cikin ruku'u, girman abin da zai faɗa a cikin sujuda. Gashi ya sa kansa a cikin sujuda, wurin da Allah ya fi amsa addu'a, baya hakaito wannan. To wannan shi ma yanayi ne wanda ake so mutum kada ya sallah a ciki, amma ba ijma'i ba. Na farko ya fi zama ijma'i, amma khushu'i tunda baya ganewa, wasu malamai sun ce zai iya yi tunda ya iya gane farkonta, amma kauli mafi inganci inda babu khushu'i babu sallah. Allah kiyaye. Kauli na uku ko hali na uku, an yakuna bi haythu yu'addi ila al-ikhlal bi ruknin aw shart. Ko kuma ya kasance zai iya sallan nan, amma saboda abin da ya dunguma ra'ayinsa, ya kirkita tunaninsa, ya kasance zai iya barin wani sharaɗi na sallah. Zai iya zuwa bashi da alwala kawai ya shige. Ya shiga ban ɗaki fa ya fito, saboda abin ya ɗimauce shi, ya rikice, ya ƙin alwala, ya kasa yin alwala, ya manta ya shigo ya kabbara. Ko kuma kawai yana tsaye, maimakon ya ruku sai sulme sul sai sujuda. Kaga wannan akwai haɗari. Ya bar wani rukuni daga cikin sallah. Ko kuma yana tsayuwa Allahu akbar bai kanta Fatiha ba ya tafi ruku. Hali na huɗu, an yakuna bi haythu yu'addi ila shakk. Ko kuma ya kasance abin da ya damu mutum ya dinga shakka a cikin sallarsa. Fi shay'in min al-arkan. Ka ina ruku'u ma kuwa? Sujuda ɗaya ne ko biyu? Na yi zama tsakanin sujuda guda biyu? To wannan shi ma malamai suka ce lallai mafi aula kada ya shiga sallar nan, ya bari sai ya hankaltu sannan ya yi sallarsa. Fa'ida ta ƙarshe ita ta 37, Qala Sheikh Taqiyuddin, ya ce wa tahqiqu, ya ce abin da malamai suka tabbatar da kauli mafi inganci, anna ta'ama idza lam yuhdar, kaga abinci idan ba a kawo shi gaban wanda zai sallah ba, abinci bai zo ba, idan baka ga abinci ba sunansa babu abinci. To fa in tayassara huduruhu an qurbin, idan ya kasance nan da nan za a iya kawo abincin cikin seconds ko minti ɗaya biyu kafin a yi da sallah za a iya kawo shi, to fala yub'adu an yakuna kal hadir. To wannan ba zai zama za ka iya nisantar da bayanin ba, ka ce kamar abincin bayanan kan ku da sallah gashi za a kawo, sai ku fara sallah, ai kamar an kawo shi. Amma sai aka ce za a kawo abinci nan da minti 30, za ku yi sallah ku kafin minti 30. Amma aka ce ga abincin nan na hanya, yana ƙofar masallaci, kuka fara sallah, kaga abinci ya zo, abinci ya zo. Mana ce ya ce wa illa fala yanbaghi an yulhaqa bil hadir. Yace idan abincin nan baya kusa ko ba zai yi a kawo shi ana sallah ba, to kada a ce abincin yana kusa, kada a ce an kawo abinci, abinci yana nesa. Daga mutum zai iya duba yanayinsa tunda ba abinci. Me dalilin sa? Yace fa inna hudur at-ta'am, kaga a kawo abinci a lokacin da ake sallah ko lokacin da za a yi sallah, yujibu ziyarata tashawuqin wa tatallu' ilayh, yana ƙara tashawuqi, shauƙi na abincin da me a ciki, nama nawa ne a ciki, naman kaza ne ko naman rago, tuwo ne ko shinkafa, ka ji wani ƙanshi ƙanshi, da magi aka yi ko ba magi. Tashawuq wa tatallu, ka ga me yake ciki, me kake so ka ci. Yawon mutum ka ga yana kaiwa yana komowa har ya kasa faɗin subhanallah, subhan rabbil azim, saboda yawon yana kewayawa. Ya ce wa hadhihi ziyada, kaga wannan ƙari da ya samu na shauƙi game da abincin nan, yumkinu an yakuna i'tabara hashari, ta yiwu ya kasance shari'a abin da ta duba kenan fi taqdimi at-ta'ami ala salah, wajen da aka fifita sallah, a'a, aka fifita abinci akan sallah. To da an ga kwaɗayin mutum da shauƙinsa da san ya san me yake cikin abincin ya fifita shi, sai aka ce to a fifita abincin nan nan a gama da wannan matsala sannan a zo a yi sallah. Mana ce fala yanbaghi an yulhaqa biha ma la yusawiha lil qa'idati al usuliyya. To bai kamata kuma a hada abin da yake bai kama da sallah ba, bai kai irin wannan darajar ba, a ce za a fifita shi a yi kiyasi a kansa. Duk abin da bai kai wannan matsayin ba, bai kai irin yadda mutum zai ruɗe wajen abinci ba, to bai kamata in an zo sallah ka ce za ka jinkirta sallah ba, to da bai kai wannan yanayin ba da za a yi kiyasi a kai. Wa billahi ta'ala tawfiq, wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine ka'idar, wato fa'idoji da muka ɗauka a hadisan nan guda biyu na Nana Aisha. Yau za mu ɗauki hadisi guda biyu insha Allah, hadisi mai lamba 54 da kuma hadisi mai lamba 55. Hadisi na farko mai lamba 55, 54 shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kala yake cewa shahida indi rijalun mardiyuna wa ardahum indi Umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha 'an as-salati ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shams wa ba'da al-'asri hatta taghrub. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisi na biyu shine na 55, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. رواه البخاري ومسلم. Hadisi na 54 da muka karanta yanzu, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, kala yake cewa shahida indi rijalun mardiyun, mazaje wanda yake ababen yadda a wajena sun zo wajena, wa ardahum indi Umar, wanda kuma na abince masa nafi yadda da shi shine Umar, wato khalifa Umar Ibn al-Khattab. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallam naha anis salati, sallam ya hana ayi sallah ba'da subhi, bayan sallah asuba, hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta fito, wa ba'da al-asr hatta taghrub, kuma annabi sallam ya hana ayi sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Hadisi na biyu shine hadisi na 55, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: la salata ba'da as-subhi hatta tartafi ash-shams. Sallam yake cewa babu sallah bayan sallah asuba hatta tartafi ash-shams, har sai rana ta fito ta taso, wato an ganta, an ga wannan kan ya fito. Wala salata ba'da al-'asr, kun babu sallah bayan la'asar, hatta taghiba ash-shams, har sai rana ta buya.
Wannan kan ranan ya faɗi, wato bayan sallar magariba kenan. Wannan hadisi idan muka duba takharijin sa, shi malam da kansa yake cewa wa fil bab, a wannan babi akwai hadisin Ali ibn Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab da Abdullahi ibn Amr ibn al-As wa Abi Huraira wa Samura ibn Jundub wa Salama ibn al-Akwa wa Zaid ibn Thabit wa Mu'adh ibn Jabal wa Mu'adh bin Afra wa Ka'b ibn Murrah wa Abi Umama al-Bahili wa Amr ibn Abasa as-Sulami wa Aisha والصنابحي ولم يسمع أو لم يسمع النبي صلى الله عليه وسلم. Yace akwai Sunabihi amma bai ji ma'aikin sallam ba, ya ji akwai wasita, akwai tsakankani. Shi hadisin sa wannan bawan Allah as-Sunabihi mursal ne. Me mursal? Shine tabi'i bai ji hadisi daga sahabi ba, ko kuma ya ji daga sahabin sai cire sunan sahabin sai sallam ya faɗe shi. Shi tabi'i bai ga annabi ba. Wa ya ga annabi shine sahabi. Sahabi shine wanda ya ga annabi sallam ya imani da shi mutu a musulunci. Shi kuma tabi'i shine wanda ya ga tabi'i, ya ga sahabi, tabi'i kenan, ya ga sahabi ya imani da annabi sallam ya mutu a bisa musulunci. To sai kasance wannan tabi'in ya cire sunan sahabi, ya faɗi hadisi kai tsaye wajen ma'aikin sallam, saboda akwai disconnectivity, akwai datsiya. To wannan hadisi ne mursal, kuma hadisi mursali daga cikin hadisai masu rauni ne, ba amfani da su saboda ba a san wanda ya gaya masa ba. Zai iya yiwa wani ne dan uwansa irinsa tabi'i. Akwai hadisi daga tabi'i, daga tabi'i, daga tabi'i, sannan daga sahabi an rawaito. Ba dole ba ne ka samu hadisi daga tabi'i zuwa sahabi kai tsaye, ana samun canji. To tunda ba a san waye ba, sai a ce hadisin is weak, ba shi da ƙarfi. Sannan walaysat kullu ahadith kullu haula fi sahihain, dukkanin su wanda aka rawaito aka ce mallan ce wa fil babi ko hadisi Sayyidina Ali da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi Ibn Umar da makamantansu, ba dukkanin su ne a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Faqad ittafaqa Bukhari da Muslim sun yi sami ittifaqi akan hadisin mai Abdullahi dan Umar da Abi Huraira. Sannan Muslim infarada bi hadithai Aisha da Amr ibn Abasa. Sannan Imamu At-Tabarani ya rawaito hadisin Ibn Abi al-As da Ka'ab ibn Murra. Imamu At-Tahawi ya rawaito hadisin Samura. Ka duba At-Talkhis al-Habir na Hafiz bin Hajar, mujallal shafi na 332 zuwa 33. To hadisi na farko takharijin sa Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Mawaqit, hadisi mai lamba 556, hadisi mai lamba 557. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 826. Hadisi na biyu, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 561, Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 827. Wannan su ne hadisan da muka karanta a yanzu. Sai mu shiga sharhi kamar da muka saba. Hadisi mai lamba 54 daga Abdullahi dan Abbas. Tarjama game da Abdullahi dan Abbas ta gabata. Shine habrul umma ko hibrul umma. Hibr bi ma'ana ink, tawada. Me yasa aka kira shi kinaya ce? Saboda yawan ilimin da Allah ba shi. Ko habr alladhi yuhabbiru ilma tahbiran, mai zuba ilimi, mai zubo da ilimi sha, saboda irin ilimin da Allah ba shi. Abdullahi dan Abbas kenan. To shi sahabi ne, babansa kuma Abbas babban ma'aikin sallam. Daga Abbas wane ne shi? Ahlul Bait ne, dangin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa shahida indi rijalun mardiyun, ya ce mazajin da na yadda da su sun kafa shaida a wajena. Mazajen da yadda da su a addini da halayya da mu'amala. Yasa idan mutum ka yadda da shi a addini da halayya, to ba abin da za a gaya maka game da shi ka yadda. Amma in kaga an gaya maka wata magana akan mutum, to dama baka yadda da addininsa ba kenan, baka yadda da mu'amalarsa ba. Amma in dai mutum ya maka abin kirki na addini, ya maka mutunci na mu'amala, to ya gama maka. Duk abin da yi kuskure, dan adam zai iya kuskure. Duk abin da yi tayu tsafe shi aka yi, Allah kiyaye, ko kuma fushi na dan adam ya fada cikin abin da yake ba daidai ba, wani abu ya dame shi, sai hankalinsa ya kawo ya kuskure. To amma matsayinsa yana nan a wajenka, saboda ka masa shaida a bisa addininsa da mu'amalarsa. Ya ce wa ardahum indi Umar, wanda na fi yadda da su daga cikin wa'inda na yadda, to wanda na fi yadda da shi daga cikin su shine Umar ibn Khattab. Sai ablaghuhum qabulan indi, wanda na fi samun karbuwa gare shi.
Shaidan me suka yi? Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani, talabul kaf, yana so a bari automatically, a daina kwata kwata, a daina me? Ana salati, a daina sallah, sallar nafila ba da subh, bayan sallar asuba. Idan mutum ya tashi daga bacci a makare, an yi sallar asuba a masallaci, sai ce ba zai sallah ba saboda wannan hadisin asallam ya hana a yi sallah bayan sallar asuba. Akai ba kai sallar asuba ba. Abin da ake nufi, in ka yi sallar asuba, to ba a so ka sake wata nafila, kuma ba a sallar asuba guda biyu. Kai sallar asuba ka ce ba ka ƙara don neman lada, a ɗaya aka ce ka yi, in baka kyautata ba ruwanka. Mutum ya yi sallar asuba guda ɗaya. To abin da aka hana sallar nafila, ai naha an salati ba'da subh hatta tatlu ash-shams. Muddin mutum yayi raka'atul fajr sannan yayi sallar asuba, to kada ka sake wata nafila. Ba a san shi shige addini, ka haƙura har sai rana ta fito. Kuma ranar nan ta fito ana nufin sai wannan cycle ɗin ranar gaba ki ka gan shi cycle, complete cycle ya fito, ba ta turo kai ba, ba ta gama fitowa ba, ita fito gaba ki ɗaya. Yasa a wata wayar aka ce qadlar rumh, ar-rumh shine kaman kan mashi, kaman kan mashi. In ka san dan kan mashi, kan mashi kamar haka yake, to ta dan fito haka, to shikenan mutum sai nafilar da zai. To na nafila akwai nafiloli kala kala. Akwai salatu shuruq, akwai nafila guda biyu, raka'a biyu ta shuruq, sai kai ta guda biyu. Sannan kuma a lokacin bayan nan ake sallar mai sallar idi, in sallar idi ce. Daga nan bayan nan kuma sallar walha take fara shiga. Dan tayi kana so ka samu lada a wajen Allah, ka tana fulfulinka, to nan an baka dama. Amma immediately after salatu subh ba a so ka wata sallah. Abin da ake so shine kai karatun alqur'ani, kai zikiri, kai salatin annabi, kai addu'o'i masu albarka, ko kai shirin tafiya zuwa sana'arka. Idan rana ta fito ka tashi kai sallah. Wa ba'da al-asr, am sallam ya hana ayi sallah bayan la'asar. Ba idan mutum ya makara ba bai sallah ba. Idan mutum ya makara bai sallar la'asar ba, lalle ya sallah bayan la'asar, ko da jama'a sun yi sallah a masallacin su. Amma kai idan ka yi sallar la'asar ɗinka, to ba a so ka sake wata nafila. Sai dai za mu zo mu faɗi saɓanin malamai akan akwai nafilfili masu dalilai, masu hujja, kamar mutum ya shigo masallaci bayan la'asar. Sallam ya hana. Sallam yana huɗu ba masallaci ran juma'a, sai mutum ya shigo masallaci sai ya zauna. Asalam ce, a sallaita rakatain, ka salla raka'a guda biyu? Ya ce a'a. Ya ce qum fa salli rakatain, ta shiga sallah raka'a guda biyu. Ya ce idan dakhala ahadukum masjid wal Imamu yakhutubu fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan mutum ya shigo masallaci liman yana huɗu ba, kallon matsayin huɗu ba ta liman. Saboda matsayin huɗu ba ta liman ba a so mutum ya magana dan uwansa, ba a so mutum na hira ka hana shi, saboda ka hana shi din kai ma kayi. Saboda darajar hudubar liman, mala'iku masu rubuta attendance, wani dan wani ya zo a sa'a ta kaza, wani dan wani ya zo a sa'a ta biyu, haka haka, sai su daina, sai su rufe littafin attendance, su kasa kunne suna jin me hudubar liman. Ba a so kai komai, ba a so kai gingidi, ba a so ka dinga sosai, ba a so ka irin zaman nan na bacci, ka kasa kunne ka ji mai liman yake faɗa. To amma ya duk da darajar hudubar ya ce me imami yana huduba kai raka'a guda biyu. To lallai tahiyatul masjid sallah ce mai dalili. An yi rasuwa kafin la'asar, aka yi la'asar, ana idar da la'asar an shirya shi, sai a jira? Ba za a jira ba. Musulun ce lallai idan an jahaza wannan jana'iza a gaggawa a kai ta, a gaggawa a kai ta. To da imma alkhairi za a kai shi riska, ko kuma za ku huta da shi ne, za ku huta da bala'insa. Allah kiyaye, Allah ka mana afuwa. Waƙa wa ba'd al-asr hatta taghrub, har sai ran ta faɗi. To da ran ta faɗi, ran tana faɗuwa akwai raka'atai al-ghurub, akwai raka'a guda biyu ta faduwar rana. Asalin yake cewa ala sallu qabla al-maghrib, ala sallu qabla al-maghrib, ala sallu qabla al-maghrib liman sha'a. Cewa mutum ya sallah kafin magariba, wato raka'a biyu kafin magariba, raka'a biyu, amma ce ga wanda ya ga dama, ba dole ba ne. To sannan kai sallar magariba, sannan kai kawo sallolin da zaka yi. To wannan shine game da hadisin Abdullahi dan Abbas. Sai hadisi na 55, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ma mi tarjama a kansa. A Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, la salata ba'da subhi hatta tartafi ash-shams. Wannan hadisin kamar sharhi ne ga wancan. Yace hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta fito. To me ake nufi rana ta fito? Yace hatta tartafi'a, har sai ta taso.
Da tana ɓoye ta taso ka ganta, ta yi ƙuri kenan, ido huɗu ka ganta. Tartafi ash-shams anil ufuq. Wannan hadisin ba a kaddara mana daidai mil ɗin da ake so mutum ya duba ba, sai aka ce a wutar wayar bi qadari rumhin, gwargwadon kan mashi a wutar wayar. Wala salata ba'da al-asr, sannan babu sallah bayan la'asar hatta taghiba ash-shams, har sai rana ta buya. Ta buyan nan ba ana nufin rabinta ya shiga wa rabi kuma kana ganin rabin, sai ta shiga ta lime lum ba ka ganin ta. Don ta lime lum lokacin me kenan? Magariba. Lokacin magariba yayi, lokacin sai a kira sallan magariba, mutum sai na fulfulin da zai. To wannan shine hadisin da za mu ɗauka a yau, za mu ɗauki fa'idoji mu karanta ma tayassara insha Allah, raguwa kuma ma ƙarasa sati mai zuwa insha Allah. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi, abu na farko, annahyu an nawafili as-salah al-mutlaqa. Wannan hadisi yana mu yin nafilfili, ko ce nafila ce, ba'da salati subh, bayan sallar asuba, hatta tashuqa shamsu, har sai ran ta fito, wa tartafi, sannan ta taso, sai ta fito ta taso, ma yaqrubu min thalathati amtar, kaman mita 3. In ka yi lissafin mita zaka iya sa lura kaɗan daidaita, kamar kan mashi kenan, kamar daidai mita 3. To a lokacin mutum zai iya sallah, saboda ba a so mutum ya yi sallah lokacin da rana take fitowa. Za mu zo mu magana akan hadisan Annabi sallam ya hana mutum ya yi daidaici lokacin da rana take fitowa ya sallah, lokacin da rana take daidaito a tsakiyar sama ya sallah, lokacin da rana take daidaitan za ta lume ya sallah. Saboda me? Rana tana fitowa tana faɗuwa barna nai a shaitan, tsakanin wato ƙaho guda biyu na shaitan. Kuma a lokacin masu bautawa rana suke bauta mata, za ta fito su bauta mata, za ta faɗi su bauta mata. To kai kar ka shiga cikin bauta tare da su. To da shaitan sai ya zo sai ya sa sai ta ƙahonsa daidai inda rana take. Masu bautawa suna sujuda suna ruku'u, wa suke wa? Shine a wajen. Kaga shi suke wa kenan, yana jin daɗi ana bauta masa. Haka in za ta faɗi. To mumini kada ya shiga ciki ya musharaka da su a lokacin da masu shirka suke shirka. Fa'ida ta biyu, annahi an nawafil salati al-mutlaqa. Duk da haka dai an hana mu yin sallah ta gabaki da nafilfili ba ta farilla ba, ba'da salatul asr, bayan sallar asr, hatta taghiba shams, har sai rana ta bace baka ganin ta. Fa'ida ta uku, fihi raddun sarih, akwai raddi a fili, fasih na fasaha, ala rawafid, kan rafidawa, wato shi'awa kenan, alladhina yaz'umuna bi wujudil khilaf, wanda suke cewa lalle akwai saɓani tsakanin manya-manyan sahabbai, akwai saɓani, akwai tsana, akwai tsinuwa, akwai zagi tsakanin manya-manyan sahabbai, kamar tsakanin sayyidina wato Umar da Abubakar, tsakaninsu da Ahlul Baiti. To mun ga wannan hadisin ya nuna cewa ba haka ba ne. Wa yake faɗan wannan magana? Abdullahi dan Abbas yake cewa mutanen da na yadda da su sun haɗu a gidana, wa ardahum indi Umar, wa'inda na yadda da su a addininsu da halayyarsu sun haɗu sun shaida min, wanda ko na fi yadda da su, na fi yadda da shi a cikinsu, ya ce Umar. Kaga inda a ce Ahlul Baiti suna tsanar Sayyidina Umar, za su faɗi wannan batu ba. Fa'ida ta huɗu, fi kalam Ibn Abbas radiyallahu anhuma darsul lit-tullab an-nashi. Maganar Abdullahi dan Abbas da yi magana ce wacce take darasi ga ɗalibai masu neman ilimi masu tasowa. Lallai mutum ya kasance, kada ya kasance duk mutane ka ɗauke su mutane a shirare. Kar ka ɗauki mutane duk mutanen banza. A akwai na kirki. Kuma haka kar ka ce duk mutane na kirki ne, a akwai na banza. Tsaka tsaki. Kuma kar ka tsaya kullum kana alƙalanci, za mu ga waye mutumin arziki. Allah bai ɗora maka dama ka zama alƙali ba kana gane waye na arziki. Ko ka zama kai na alƙali waye mutumin banza. Allah bai ɗora maka alƙalanci ba ka ce kana so ka gane waye ba na kirki ba. Allah bai ɗora maka. Idan mutum ya maka kuskure, kuskure yayi. Idan mutum ya maka hauka, ya bayyana maka ɗabi'arsa, za ka buɗe masa ƙofin uzuri. Har sai ya rufe uzuri, har sai ya rufe, har sai ka kasa, saboda ka ɗan adam ne. Ya maka hauka ka rufe, ya maka hauka ka har sai ya kasance rufe ba ta rufuwa. Sai ka ɗauke shi a wannan. Kuma kullum ka buɗe zuciyarka, mutum zai maka alkhairi. Mutum zai maka alkhairi, mutum akwai ranarsa, mutum akwai ranarsa, mutum akwai ranarsa.
Wannan ba ina nufin mutum ya so mutum ba dan Allah ba. Ka so mutum dan zai maka rana, a'a. Mutuncinka, addininka, halayyarka, zamantakewarka za ta sa ka iya yarda da mutum. Ko da ba ku haɗu ba, mutane nawa kake taimaka kuma ba ku sake haɗuwa da su ba? Mutum nawa ne za ka taimake shi babu ranar da zai saka maka? Da yawa. To haka ashe mutum zai taimakon wani ba don a taimaka masa ba. Amma wannan rayuwa ta tabbatar mana duk wanda ya taimaka wani sai Allah kawo taimakawa nasa. Mukan mu shaida ne. Mun san mun ga mutane sun taimake mu taimako kala kala. Amma kayi mahaifinka ne taimaka wasu, shi ma aka taimakawa nasa. To haka rayuwa take. Sannan wa tanbihu lil ulama, sannan bayani da wa'azi ga malamai alal mu'amalati fiya bainahum, idan mutum zai iya mu'amala zamantakewa da mutane. Mutum ya ƙoƙari ya kai zuciya nesa, ya ƙoƙari ya danne harzikar rai. Dole mutum ya fusata, musamman san mutum Najeriya. Ba ta da za a garin Allah ya waye ba bata maka rai ba. Amma a gida a bata maka rai, amma ka fito bakin titi a bata dan adi da saunan kadai sai bata maka rai. Ko yaran unguwa su bata maka rai, ko wajen sana'a bata maka rai. Ko kana kallon labarai ma wani labarin ya bata maka rai. To mutum sai ya kai zuciya nesa, ya yi haƙuri. To duk irin wannan ɓacin ran mai ce kafara ce, kankarar zunubi ne. Ba mutumin da baƙin ciki zai same shi, ko a taɓa jininsa, ko a taɓa fatarsa, ko a taɓa zuciya, ba sai kasance mai kafara daga wajen Allah. Allah ya sa ya zama kafara. Fa'ida ta biyar, bayanu ma kana alaihi sahaba ridwanullahi alaihim min al-ihtiram wa at-tawqir li ba'dihim ba'd. Wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai sahabbai suna at-tawqir da ihtiram, suna respect din ƴan uwansu, suna mutunta ƴan uwansu. Wannan sahabi ne, wannan sahabi ne. To suka mutunta ma wanda yake ba sahabi ba, suka mutunta tabi'i wanda bai ga annabi balta wanda ya ga annabi tsakaninsu. Wanda a wani hadisi wanda ke akwai magana a kansa cewa rigarsa tana fara kecewa ne, hadisin bai inganta ba, amma dai inda ce ya inganta da abu ne mai kyau, rigarsa tana kecewa da kafaɗa. To amma sahabbai ba su da riguna, ba kwake da riga ba, yasa wani suka ce hadisin bai inganta ba. Mafiya mayafi ne, wannan aka zo da sallama ya rufe nan ɗinsa, ya sa mayafi haka shikenan, ba kwake da riga ba. Kuma riga ba irin tamu bace har da za a ce za ta iya kecewa, riga ce mai kauri, kan take ce za a yi shekara 50 kan take ce. To amma dai ana nufin cewa suna gwamewa wajen sallah, suna haɗuwa, rigar su take kecewa tana. Suna mutunta junansu, suna haƙuri akan ƴan uwansu. Ga yaƙin da aka yi, aka tafi yaƙi aka dawo, wannan an yanke hannunsa, wannan an yanke ƙafarsa, wannan an cika masa mashi, wannan hanyar cikinsa ya fito, wani rai a hannun Allah. Aka ba na farko sha ruwa, ya ce a'a ba na biyu. Aka ba na biyun sha ruwa, ya ce a'a ba na kusa da shi, ya fi ni buƙata. Aka ba na uku, shi ma ce a ba na kusa da shi na huɗu. Ana zuwa na biyar, ya ce a ba wancan na farkon, kan a kewa kan na farko, na farkon ya mutu, na biyun ya mutu, duk suka mutu, ba wanda ya sha ruwa. Wato wani ya gwammace shi ya mutu dan uwansa ya rayu. Yanzu muna da irin wannan? Muna da irin wannan yan uwantaka. Ni na mutu kai ka rayu? Ai subhanallah, Allah shirye Najeriya. Wani so yake duk Najeriya ma ta mutu, shi kadai ya rayu a Najeriya ma. Masu sace kuɗaɗen mu sai su binne a ƙasar Turai. Na ta faɗa wani lokacin da aka zo aka sa bom ɗin nan na Kano da gidan DSS da ya Bompai da ina ne. Ya tuni har ya yi booking zai gudu Dubai. Da kansa yake gaya mu, ni kuma arena yake ce ka ji shi zai gudu ya ban mu. Wato mu mutu shi kuma ya tsira. Ya ƙwace duk ya iyalansa booking ɗin jirgi za a tafi Dubai. Ya ce kwa je wajen Dujal kuma ya kama ku a can. To akwai su da yawa masu wannan intention ɗin, kuma akwai masu plan, akwai masu tsarin za su iya guduwa. Yasa wani lokacin da aka ce za a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar bai dame su ba. Kuna hura wata ku jirgin sa ya tashi. Mutane wanda suke da jirgin private jets a ƙasashen a Najeriya suna da yawa. Suna da yawa. In ka ji kuɗaɗen wanda suke da jirage private jets a Najeriya kai mamaki. Daga abu ya taso sun bar Najeriya. Sun bar talaka da mara ƙarfi su su mutu. Kaga wannan ba imani ba ne, ba iwantaka ba ne. Allah ya gyara mana. Fa'ida ta shida, manqabatun li Umar radiyallahu anhu. Wannan hadisi ya nuna mana darajar Sayyidina Umar. Darajar Sayyidina Umar. Waye shahadatu ahadi ahli bait.
Shahadatu ahli baitin Nabi sallallahu, shaida ce daga alin baitin Annabi sallallahu, yayi masa shaida. Wane ne masa wannan shaidar? Abdullahi dan Abbas. Mai darajarsa? Alim ne, malami ne. Min ulama'ihim, daga cikin malaman Ahlul Baiti da malaman kuma sahabbai. Yayi shaida akan mai bi fadli Umar, da falasa da Umar, wa uluwi makanati, da kuma ɗaukakar darajarsa, wa rafi'i darajatihi wa qadri, ɗaukakar alƙadarinsa da darajarsa da sharafinsa sai na Umar. To yasa ake so mutum ya maka shaida. Ba zai yi a ce kowa sai maka shaida gaba ki da. Yadda kai kyauta mutane, kai da za ka zanga samun loma kana cizawa a bakin mutane, sannan ka dinga riƙe nan suna tattauna abinci, sannan ka turo musu ya zo ciki, ba su sha wahala ko duka musu komai, wallahi sai an zage ka. Da mutum za ka masa, ka ɗinka masa tufafi, ka masa wanka, ka sa masa kaya, ka ɗauke shi a baya ka kai shi wajen aiki, ka dawo da shi, ka ajiye shi, ka kwantar da shi, ka sa shi, ka jijjiga shi ya bacci, wallahi sai an zage ka. To amma mutum ya kyautata. Ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. A kyautata, Allah ya san masu kyautatawa. Kuma kada ka yi kyautatawa don wani ya yabe ka ko don a yabe ka, kai don Allah. Allah ka samu dace. Abu na bakwai, fi tahrimu tashabbuh bil kuffar. Wannan hadisi ya nuna mana lallai mutum kada ya dinga kwaikwayon kafirai. Duk wanda ke ba addininka, kada ka kwaikwaye shi a tsarin gashinka, tsarin fuskarka, tsarin gyaran gemunka in kana da gemu, tsarin askin gashinka, kada ka yi tsarin tufafinka. Yanzu da an sa mana tufafi amma matse jiki, kwanji ya fito. In baka da kwanji kai tallan ƙashi. Haka ake. Mutum riga ta mammatse malam da talauci. Da sai mutum ya ɗinka, ya sami yadi 5 ya ɗinka dogon riga da wando, yanzu yadi 3.5. Wannan talauci ne. To talauci da wayo. Da ka yi dogon riga da wando fankan fankan kana shin iska mana. Yanzu an koya mata tallan jiki da tallan tsoka da tallan maiko da kashi da muscles. Su suke kafirai ne suke, kuma yan daudu ne suke, wanda yake so a latsa jikinsa a ga jikinsa. Halayya ce ta masu luwaɗi, subhanallah. To sai ga mutum ya kwaikwayo su bai sani ba. To lallai wanda ya sani kada ya yi. Sannan ƴaƴanmu mata su ma kada su ƙara gashi. Ba kyau ƙara gashi. Allah ya tsine mata da suke ƙara gashi. Gashin nan Allah fa ya fi son mu fa. Allah ya fi son mu akan kowa. To sai ya halicce ni bani da gashi. Gashi na kaman gwiwa. Haka Allah yake so gani. To me abin damuwa? Babu abin damuwa. Haka Allah yake so gani. Kawai abin da malamai suka faɗa shine idan gemu ya fito mace, shine mafiya suka ce lalle ta aski, saboda za a kasa gane ta wace ce ita. Ga gemu, ga kasan ba gashin baki, mace ce, a ta aski ya gane mace ce. Mala'ikun rahama ba sa zama inda ake buɗe gashi. Shaidar za mu iya kafa lokacin da an sallam mala'ika fara zuwa masa. Da wasu za su zo cikin dare su ganka aka. Za a yi kuskure a shigo a ganka. Yadda za mutum ya rufe al'aurarsa. Ko sai ake kashe fitila. To da idan ka kashe fitilar abin ka ya kwaye ba za a gani ba. In ku da fitila ba da haske shikenan. Allah shirye shi. Sannan wasaddu kullu turuq almu'addiya ila zalik. Lalle kada akwai kwai arna. Bisa musanci ce mana lakum dinukum waliya din. Addinin ku daban nawa daban. Musanci ya toshe duk wata kafa da za ta sa kwaikwayi dabi'a ta arna kada kai. Har tsarin magana, har tsarin tafiya, har tsarin mu'amala, har tsarin cin abinci. Cin abinci akan teburi da kujera. Irin naka. Al'adar ma kaɗai ta ishe mu. Al'adar Bahaushe, al'adar Fulatani, al'adar Babarbare, al'adar waye ta isa. Kada ka ɗauki na arni. To balanta a shigo da shi har addini. To wannan an yi abin da ba a so. Fa'ida ta takwas, la yushtaratu fi tahrim at-tashabbuh al-qasd. Ba sharadi ba ne wajen haramta kwaikwayon arna mutum ya saya niyya. Ba sai kai niyya ba. Kawai automatically yadda zaka iya bin su automatically kada kwaikwayo su. Baka buƙatar niyya. Baka cewa innamal a'malu binniyat zanki. To amma akwai abin da kuma musharaka ne mun haɗu da su. Abu ne mun haɗu da shi na rayuwa dole sai an yi kamar da zamani ya zo kamar waya. Za ka ci ka kwaikwayi arna ba saboda wani arna da waya kana da waya. Wannan ba kwaikwayon su ba ne, lalura ce. Za a danna maka allura Je saboda su ana dana musu allura, an dana maka ko su. A'a, wannan hanyar samun magani ne. Hanyar samun magani ne. Idan ya kasance hannunka yana da datti, akwai matsala, ka ci da cokali, allura ce, ba matsala. Amma sunna ka ci mai da hannu da in yatsu. Masu goyon uku uku, huɗu huɗu. Kaga Allah kiyaye. Saboda haka mutum ya kula. Akwai abin da kuma shari'a, shiga mota, arna suna shiga mota. Kada ka wannan ba ko kan arna ba ne. Ka fesa turare, musamman turaren da yake babu alcohol a ciki. Akwai alcohol da yake hayaki ne ba ruwa ba, shi mai liquid din shine matsala. Alcohol mai ruwa shine matsala, amma duk wanda yake gaseous ne, iska ce, wannan ba wani abu. To duk abin da yake lalura ce ta rayuwa, ba zai yiwu ba sai da ita, shikenan. Yin passport, hawa jirgi, hawa mota, neman lafiya, duk lalura ce ta rayuwa. Yanzu yadda ma aka cuce mu wajen iri, iri nasu ne, irin tura ake kama ta wani murgujejen tumatiri mana, amma kana cin sa babu zaƙin nan na tumatirin mu na da. Ka wata albasa katuwa, amma kana ce ba ta da zafi. Tafarnuwar mu ta daina wannan ƙarfin nan. Da mutum ya ci tafarnuwa ɗaya sai awa 24 bakin sa na wari. Yan wasu ka ci biyar kan awa 12 ta bace. Ko da mun canja iri, mun canja taki, duk albarka ta tafi. To saboda duk abin da yake a bisa lalura na rayuwa ne, ilimin zamani, ilimin likitanci, ilimin injiniyarin, muna buƙatar sa dole. To lallai dole wajibi ne ma musulmi ya kwaikwaye su. Abin da yasa ake so mutum shara minti 2 ba sai ya niyya ba a wannan lokacin, li'anna al-muslima la yusalli fi hadain al-waqtayn bi qasd at-tashabbuh bil kuffar. Abin da yasa shari'a ta hana sallah a wannan lokaci, to ba kowane mutum ba ne da zai sallah lokacin da rana take fitowa ta gabas ko take faɗuwa ya ce zai sallah dan ya kwaikwayi kafirai. Da wuya a samu musulmin da zai haka, da wuya. To amma ta zamunan lokacin da ya dace da zaman da kake sallah da zaman da suke wannan sallar tasu, ba a so a hada, sai dai in kai baka sani ba. Amma da ya ka samu musulmin da ce zai sallah bayan la'asar, zai sallah bayan asuba dan ya kama da kafirai ko ya hada da sallar su. Shara minti da kace za mu yi ƙara, za mu yi ƙara bayani? Na'am. Fa'ida ta tara akan ta za mu tsaya. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ke cewa munasabatu dhikri al-muallif ahadith an-nahi an as-salah. Ace abin da yasa mai littafin nan mai Umdatul Ahkam ya kawo wannan hadisi da yake hani game da yin sallah a cikin babu al-mawaqit, waqit as-salah, annahu lamma dhakara al-awqat al-ma'mura bis salah, lokacin da ya kawo hadisin da sai magana akan ayi sallah a lokaci kaza, a yanzu makaranta za a yi sallah asuba a lokaci kaza, sallar azhar lokaci kaza, magariba, isha lokaci kaza. To sai ya dace ya kawo hadisin suke magana akan hani kada kai sallah a lokaci kaza, li yajma baina shay'i wa muqabila, dan ya hada abu da abin da yake akasin sa, na ayi sallah kuma kada ayi sallah. Dan haka ya kawo, aw li yubayyana anna fi nawafili ma laysa lahu waqtun muhaddad, ko dai ya gaya mana akwai fa nafilfilin da ba su lokaci specific time, ba su lokacin da zaka yi su, nafilfili ne zaka yi su a koyaushe. To akwai kuma lokacin da ba ka yi su ba. Fa yusalli kulla waqtin ma ada awqatan nahi, bi ma'ana mutumin da zai nafila, zaka iya nafila a kodayaushe amma ban lokacin da aka hana ka. Irin kuma sallar farilla zaka yanta a koyaushe, musamman in ka manta. An sallama yake cewa man nama ala salatin, duk mutumin da ya bacci bai wata sallah ba, aw nasiha ko ya manta ta, falyusalliha haythu zakaraha, ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. Wasu malamai suka ce ana nufin sallar farilla, wasu suka ce a dukkan sallah, suka ce nama ala salatin na kira yake ne. To wannan suka ce sallar farilla bai ma'ana sallar farilla ko yaushe za ka yi ta in ka tuno ta, in baka yi ba. Wannan suka ce kun duk salloli ake nufi har na filfili. Mutum ya saba na filfili zai kwanta na manta har aka yi sallar azhar. Can tuno bayan walha ba raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida sai na yi a lokacin. A lokacin da an hana a yi din, amma kai saboda akwai abin da ka saba kana yi. Sallah ce mai dalili wanda za mu zo mai bayani insha Allah akai. Daga gabas ya yamma daddare kenan, ta wajen ƙarfe 3 za gan shi ya fito. Akwai as-sadiq kuma na gaskiya, za gan shi ya fito daga kudu yayi arewa haka, za gan shi bazar kamar jelar fox, kamar jelar dila za gan shi wani sa'i.
To wannan shi lokacin da sallah asuba za ta. To ana idar da sallah asuba, sallah asuba lokacin ta ya tafi. Wani suka ce har sai rana ta fito, rana ta fito shikenan. Shi yasa bai halatta mutum ya sallah asuba ya sake wata sallah asuba. Sallah azhar lokacin ta lokacin da rana ta tsakiya ta goce, tana gocewa sallah azhar ta shiga. Yaushe ne lokacin da na ƙarshe? Lokacin da inuwa mutum ta zama mithlahu kamar shi. Lokacin sallar la'asar yaushe? Lokacin da zillin mutum inuwa ta zama mithlaihi guda biyu. La'asar ta shiga, za a tafi har lokacin da rana ta faɗi, tana faɗuwa kuma magariba ta shiga. Magariba ta shiga tafiya har sai lokacin da shafaƙi ya ɓuya. Yanzu ba mu gan shafaƙi saboda me? Wutar bakin titi da wutar gari. Da mutum zai je bayan gari zai ga shafaƙi. Shafaƙi na ɓuya, an daina ganin sa, sallar isha ta shiga. Za a ta shiga sallar isha har sai yaushe? Yankin dare na uku. To ashe ko sallah akwai lokacin ta. Asuba lartifa'i shams har sai rana ta fito. Kaga tsawon sallar asuba yana da tsawo har sai rana ta fito. To wannan shine abin da za mu ɗauka a yau. Zan tsaya inda akwai tambaya sai a yi. Za mu tashi insha Allah sati mai zuwa akan fa'ida ta 10